السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kafin mu ci gaba, bari in tambayi inda muka tsaya tukunna, duk da ba karanta shi da ma ina muka tsaya, wace sura dai muke na farko? Suratul me? Suratul Isra'i ita muke. Mu za mu tashi aya ta nawa ce a cikin suratul Isra'i? Eh?
Za a gaya ma, ai mun haddace.
Kul kunu hijaratan aw hadida Aw khalqa mimma yakburu fi sudurikum.
Mun wuce nan.
Mun wuce nan?
Mun wuce nan.
Ina? Za mu tashi wa rabbuka a'lamu ko biman fis samawati wal ard wa laqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Wannan aya kaɗai za mu karanta yau, duk da kawai za mu yi amfani da ita wajen muƙaddama ne. Ba da uzu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada kowa ya manta tsarin duk ayoyin da aka karanta ana haddace su kafin a dawo insha Allah. Ba a yin bulala a kai, amma ya kamata mutum ya ɗauko bulala ya wa kansa, shi da kansa zai wa kansa bulala, domin wannan ce za ta taimaka masa ya ga cewar ya haddace. Mafiya akasari aya ɗaya, biyu, uku muke karantawa a kowane sati. To idan mutum ya ɗora a kansa ya ce duk lokacin da aka yi wannan karatun, to shi kuma zai haddace su kafin sati ya zagayo. Idan Allah tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya taimaka masa, sai kaga ɗan adam ya samu ayoyi masu ɗimbin yawa, kuma ya samu surori masu ɗimbin yawa. Wallahi da Allah zai ara masa lokaci a haka, wata ran sai ya je haddace Qur'ani. To babban matsalar da yake damun mu kawai kullum ƙoƙari muke wai sai mun yi abin da Hausa suke cewa wato cin dare ɗaya ne ko suka ce kumburin mi ciki. Shine muna so kawai lokaci guda muke so. Da haka daga lokacin da ake maganar haddar Qur'ani, kawai abin da za ka gaya kanka shine ni dai nan da shekara ɗaya, shekara biyu, bari in ga abin da zan haddace. To amma da za ka gaya kanka gaskiya, kawai ka ce malam ni dai kawai bari in sa wani tsari in dinka haddata kawai, wallahi wata ran sai ka waye gari kawai ka ji Qur'anin ka haddace shi. Ina fata an fahimta. Kawai ka dinka haddaka sai ka ji Qur'anin ka haddace shi. Da yawa daga cikin wanda suke nan gurin ba yara ba ne ƙanana, akwai iyali, akwai sauransu. To sai ka ɗauko wani abu wanda ya dace da irin ƙarfinka. Ba a ce da kai ba za ka iya haddacewa a wata 6 ba, ba a ce ba za ka iya haddacewa ma ƙasa da haka ba, ya danganta ga irin mai ƙwaƙwalwarka da kuma dagewar da kake da ita. To amma dai ka kwantar da hankalinka, ka yi abin da ya dace, ka karanta abin da ya kamata ka karanta. Allah Ubangiji mana jagoranci. To yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 55 daidai a cikin suratul Isra. Allah ke cewa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard. Allah ke cewa ubangijinka Allah tabaraka wa ta'ala shine fi kowa sanin wanda yake cikin sammai da ƙasa. Bi ma'ana duk abin da kake buƙata na ilimi na wanda yake sama da ƙasa na halittu, to ubangijinka ya fi kowa sanin su. To shi duk lokacin da kake buƙatar tsira a rayuwa, to kana buƙatar shi Allah tabaraka wa ta'ala, wato ainihin kai imani da shi kuma ka yarda da maganganunsa, domin shi Allah gaskiya ne, kuma abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa shi ma waɗannan abebaɗin su ma dukkaninsu gaskiya ne. Ina fata an fahimta. Wannan zai taimakawa ɗan adam a matsayinsa na mutum. Ina fata an fahimta. To da haka ala ayyi halin ba ka iya rayuwa a duniya sai ka san abin da ke cikin duniyar. Ba ka iya rayuwa ka samu tsira sai ka san abebaɗan da suke da alaƙa. Ina fata an fahimta. Sai ka san abebaɗan da suke da alaƙa da abubuwan da kake rayuwa da su a wannan duniya. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala abin da yake gaya maka, idan kana buƙatar ilimi ne, kana buƙatar kuma ka mori duniya ne, to ka tambayi wanda shi ya santa. Domin idan kaga kana wahala da mutum baka san shi ba ne. Idan kaga kana wahala da matarka baka santa ba ne. Daga lokacin da ka fahimci matarka ka santa, to za ku zauna lafiya da ita, domin ka riga ka santa. Shi ne babu wani fi'ili da za ta yi da zai baka mamaki.
Domin dama ka san wannan abin zai iya tabbata daga wurinta. To shi sa mutumin da ya san sammai da ƙasai, ai ya san abubuwa da dama. To babu wanda kuma ya san sammai da ƙasai sai Allah, ba dai mutum. To shi wannan Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ake wato ainihin wato komawa zuwa gare shi domin a fahimci abin da yake da alaƙa da duniya, kuma a fahimci abin da yake da alaƙa da lahira, a fahimci wane ne Allah Tabaraka wa ta'ala shi kanshi, kuma a fahimci Allah na da ilimin da ɗan adam bai da shi. To shine Allah yake cewa wa rabbuka, Ubangijinka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a alamu biman fis samawati wal ard, ya fi kowa ilimin sanin wanda yake cikin sammai da ƙasa. Duk wanda yake sama da ƙasa Allah ya san shi. Da haka jama'a a koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala domin a san sammai da ƙasa. To shi kuma cikin ilimi na Allah Tabaraka wa ta'ala, wato akwai abin da aka taimaka a ɗan adam da shi. Mafiya akasarin ɗan adam yakan yi tunani ai ya kamata a ce komai ya zama daidai, wannan tunaninsa ne. To amma idan komai ya zama daidai ɗin, duniya ba ta zaunuwa. Duk inda aka ce komai daidai ne, duniya ba ta zaunu ba. Idan komai daidai ne, duniyar ba za a ji daɗinta ba. To Allah ke cewa wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajati liyattakhidha ba'dahum ba'dan min sukhuriyan. Wato wani na fin wani wajen daraja da kuma fifiko, domin kowanne a cikin ku ya samu amfanuwa da ɗan uwansa. Shi yasa duk inda ka kalli duniya zaka ga ɗan adam duk yadda ya kai da lalacewa, akwai abin da kake buƙata a wurinsa. Kuma wannan abin da kake buƙata a gurinsa wallahi baka da shi. Duk yadda kake kallonsa cewar a'a wani kaskancinsa ya kai kaza, ko kuma gashi nan kana kallon shi ya yi dukun dukun, ban shi da ko sisi, bai da ilimin ka, to kuma akwai abin da kake da buƙata da shi a wurinsa shi. To wannan abin da kake da buƙata da shi a wurinsa shi zai sa ka karkata ga baki ɗaya, ina fata an fahimta, zuwa ga wannan mutumin domin neman wannan amfanin da yake wurinsa. Hatta zuwa aikin hajji, kaga ai guri ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa azzin fil nasi fil hajj ko bil hajj ko ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya ati min kulli fajjin mai amiq. Wato wani irin yekuwa ne aka ce ai wannan yekuwa da aikin hajji, mutane za su zo, wasu a kafafunsu, wasu kuma za su zo a kan abebaɗan hawa kamar raƙuma da sauransu. Kuma idan aka taru a gurin, Allah ce li yashhadu manafi alahu, akwai wani abin da za su halarta, shi ne wani amfani nasu. Daga lokacin da al'umma aka ce sun haɗu, to wani amfani ne ake samu daga juna. Duk yadda kake kallon mutum, wallahi akwai amfanar da zai ma kai, yana da amfanin da zai ma, kuma akwai amfanar da za a yi da shi, kuma amfanin na alheri. Yana da wahala kaga ɗan adam a ci wai gaba ɗayansa shari. A'a, akwai wani amfani na alheri da za a iya samu a wurinsa. To shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya halicci duniya. A cikin ku akwai kafirai, wa minkum me mu'min, kuma a ciki akwai mu'mini. Ta kaga nan gurin akwai ma tafdili na shi, wannan kafiri ne, wannan kuma wa mumuni ne, wancan mai arziki ne, wannan kuma talaka ne, wancan yana da ƙarfi, wannan kuma bai da wannan ƙarfin, wannan wayo gare shi, wannan kuma in ka kalle shi kamar dolo haka yake. Wani na da ilimi, wani kuma an masa baiwar jahilci. To dukkanin waɗannan haka duniya take. To shi sa kada ka toka akwai wani mafarki da zai tabbata na cewar wai duniya za ta zo ta zama falle guda, kowane ɗan adam ya zama iri ɗaya. Ba zai yiwu ba. In ta zan hakan, duniya ba za ta yi daɗi ba. Ina fata an fahimta, duniyar ba ta yin daɗi. Daga cikin abubuwan da ɗan adam ake buƙatar ma ya fahimta, wallahi a duniyar da za ka zo, ai kana zuwa ƙarƙashin wasu ne. Domin annabi Adam ne alaihi salatu wassalam, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi halittarsa sai ya halicce shi min turabi, sun baƙala da hukum fayakun, sai aka ce kasance, kasance. To kaga shi bai zo ƙarƙashin kowa ba, amma ya san Allah ne ya halicce shi. To haka annabi Adam ya san yana da ubangijin da ya halicce shi, ubangijin da ya tashi halittarsa sai halicce ya cikin aljanna, ya sanya shi cikin wata irin ni'ima, sai da aka samu kuskure kan da ya dawo doron ƙasa. Domin a nan doron ƙasa kuma ya zama cewar akwai wasu irin rayuwa da za ka iya yi ka koma cikin wannan ni'imar, akwai kuma rayuwar da in ka koma ba cikinta za ka shiga ba.
To shi kuma Annabi Adam da Allah ya tashi wato halittar Hawwa, Allah ce wa khalaqa minha zawjaha. Daga jikin Annabi Adam sai aka halarci wa Hawwa'u, ita kuma daga nan ta fito. Kenan ita ta san akwai wanda ya fita. Shi sa ita mace ta san namijin ya fita, ba wai ya fita a wurin Allah ba. A'a, a irin wannan fifiko na duniya akwai irin fifiko, wani rijali alaihin na mai daraja, akwai wata irin daraja wanda namiji ke da shi, domin sai da aka halicci namijin, sai ita kuma sai aka halicce ta daga jikinsa. To da haka sai suka tashi suna da wata rayuwar da yana da buƙatarsa, yana da buƙatar ta, ita kuma tana da buƙatarsa shi. To kuma haka ake wannan rayuwar. To daga su kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana ke cewa daga nawa bassa minhu ma rijalan kasiran me wani sa'a. To kuma sai aka yada mata da maza da kuma sauransu. To wa'annan mata da mazan da aka yada, shi kuma kowa ya san yana da uba, kuma kowa ya san yana da uwa. Sai dai da aka zo wata gaba ta rayuwa sai aka halarci Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai zama shi kuma akwai uwar amma mahaifin kuma babu, domin Allah ya nuna maka cewar fa har yanzu zai iya ba ka ɗauka ba zai iya ba, a'a yana nan duk abin da zai yi din zai yi din. To kuma ɗan adam sai ya fahimci wannan. To kenan duk wani ɗan adam da ya taso a duniya ai ya san yana da uba, kuma ya san babansa ya fi shi, kuma ya san yana da uwa, ya san mahaifiyarsa ne ta fi shi. Kaga kenan tun daga nan wannan tabdilin yana nan, wani ya fi wani. To yanzu ba za ka zo ka ce a tunda ya kamata duniya da kai da mahaifiyarka duk a daidaita ku, in ta aike ka kai ma ka aike ta, ai abu bai yi ba. Ka zo ka ce mamanka je ki ɗauko mu ruwan sha, mamanka ko da ki mamanka za ta ɗan iya sauƙi, ka gaya babanka wannan kalma ka gani. Kuma Allah in Allah ya irin iyayen namu ne, eh, wanda ba sa ɗaukar me reni. To sauran labarin ka san ba kai za ka ba da labarin, wani ne zai ba da labarin abin da ya faru a kanka. Ina fata an fahimta. To don ka fahimci cewar wani ya fi wani. To domin a tabbatar maka da wannan sai Allah ke ce wala qad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd. To a duk duniya babu wanda suka kai daraja da mutuncin irin annabawa, babu. To in aka ce dan adam ya kai daraja ta annabi, ya kai wata irin daraja ce ta me, ta kokuwa kenan, ya kai wani irin wato kokuwar darajar ma ta wuce kokuwar. Domin duk wanda aka zo aka ce da kai a'a Allah yana masa wahayi, malam ya gama. To shi kuma waɗannan annabawan wani wahayi ake masa, kamar yadda Allah ke cewa Allah baya wa ɗan adam magana illa wahayin aw min wara'i hijabin aw yursila rasula, ko a aiko masa manzo, ko kuma ya ji wahayin na sauka gare shi, ko kuma a yi masa magana ba. Kamar Annabi Musa alaihi salatu wa cewa kallama Allah Musa mi taklima, Allah magana yawa Annabi Musa magana sosai, Allah yana masa magana kuma Annabi Musa na ji. To in aka ce dan adam ya kai wannan, to darajar kokuwa ce ta ƙarshe. To shi kuma a jannarsa ka san ba irin taka bace. To sai Allah yake faɗa, ka duba daraja irin na annabawa, sai Allah yake ce da kai wasu sun fi wasu a wannan fifikon, su kansu wasu sun fi wasu. Kenan ka kalli duniya, wane ya fi wane, wane ya fi wane, wane ya fi wane, ba kuma ana nufin kai ka kaskanta ba. Kai babu wani kaskantacce a ciki. Kenan babu wani annabin Allah Tabaraka wa ta'ala da za a ce shi kaskantacce ne. Ka faɗo wannan magana ma ka kafirta. Ka ce annabin Allah kaza, ai ka kafirta ka faɗo wannan kalmar. Magana ce mummuna, ka kaskanta annabin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata an fahimta, ba za ma ka fara wannan ba. Domin duk waɗannan addinai a samawiyya, addinin Yahudu da addinin Nasara da kuma addinin mu da muke ciki, wanda inna dina inda Allahil Islam, addinin da Allah shi kaɗai ya san da shi, kuma shine in mutum ya ake karɓa, ai duk sun yadda akwai annabawa. Ba Yahude ya yadda akwai annabawa, aƙalla daga kan wasu annabawa nashi banda Annabi Isa duk ya yarda da su. Shi kuma mutumin da yake Nasara ne, daga kan Annabi Isa da sauran annaba duk ya yarda da su, manzala ne bai yarda da su. To mu kuma muka ce la nufariqu baina ahadin min rusul, mu dukkanin manzannin babu wanda muka ce muna bambanta, mu duk mun yarda da su. To shi sa an kaga mutum na gaba da musulunci sai ka riƙa mamaki, to wai me muka yi masa? Shi ne babban tambaya, mu me muka yi mar da yake gaba da mu? Babu abin da muka yi masa ai.
Saboda kana gaba da musulunci, to ai mun yarda da annabinka, kuma muna yabansa, kuma muna mutunta shi, kuma mun yarda annabin Allah. Idan ba Yahudi ya ce na kin musulmai, ai mun yarda da Annabi Musa. Ai haka annabawan da suka zo kafin Annabi Musa da bayansa duk mun yarda da su. Kuma babu wani a cikin musulmi da zai buɗe baki ya faɗi mummunan kalma kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Hasalan mun yadda Annabi Musa na daga cikin ulul azmi ne min rusul, yana daga cikin wayannan manzanni manya manya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo da su a doron ƙasa. Ta haka bai kamata a ce ka kima akan wannan ba. Ina fata an fahimta. Saboda ba gaba muke da kai ba, ai muna san annabin naka, kuma muna mutunta shi, kuma cikin maganganun mu har muna kawo maganganunsa a matsayin addini. To idan kuma kana da'awar kai nasara ne, to ai muna san Annabi Isa, kuma muna son ita kanta Maryama. Da yawa daga cikin akwai waɗanda yake su addinin nasara suke, wallahi sun ɗauka ƙin Annabi Isa muke. Ha, muna son sa, kuma mun yadda annabin Allah ne. Kuma wallahi mu a musulunci duk mutumin da bai yarda da annabtakan Annabi Isa ba, waye shi? Ya bar musulunci. Kai, duk mutumin da ya buɗe baki ya zagi Annabi Isa, mai hukuncinsa? Ya bar musulunci. To kenan mu Annabi Isa ba a zaginsa. Ina fata an fahimta. Ba mu yadda a ci masa mutunci ba, mu mun yadda a me a mutunta shi. Haka muka ɗauki annabin Allah. To da haka mu a wurinmu Annabi Isa alaihi salatu wasallam annabin Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya aiko shi, ya kuma zo da mu'ujizoji iri-iri kan da duk mu'ujizar da ake ambata yayi yayi yayi. Wallahi duk mun yarda da su. Abu ɗaya ne suka faɗa a kansa muka ce mu ba mu yarda ba, a ce ya mai da ruwa giya. Muka ce annabin Allah ya fi ƙarfin giya, yanzu a ce maganar giya, ai annabin Allah ba zai sha giya ba. Duk da mun san a wancan lokacin giya ba haramun ba ce. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa haramta giya ba sai a me, sai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma babu wani annabin Allah da ya taɓa shanta. Shi sa duk abin da kake kallo manzon Allah ya har an haramta a zamanin manzon Allah, to annaba da suka shuɗe a baya duk da abin ya halatta a zamanin su, amma su ba su aikata ba. Saboda kada ɗan adam ma ya ga yana da wani abu na tarihi, ina fata an fahimta, da zai faɗa akan wani annabin Allah ci yayi kaza. Babu shi. To da haka muna sa Annabi Isa alaihi salatu wasalam, muna mutunta Annabi Isa alaihi salatu wasalam, muna daraja Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kuma mun yadda annabin Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya aiko shi, manzo ne, mutunta shi shine addini, ci masa mutunci kuma barin musulunci. Ba a zagin sa, mu haka muka ɗauke shi ai. To kaga wanda bai sani ba, wannan ita ce musuluncin mu. Duk kuma wanda ya faɗa maka wani abu saɓanin wannan, a'a, bai faɗa ma gaskiya akan mu ba. Abinda muka ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin me shubbiha lahu. Wannan ita ce mun ci mun faɗi mummunan magana a kansa, a'a, mun ƙara daraja shi ne, cewa muka yi ba su isa ba wallahi. Wanda suke so su halaka Annabi Isa, Allah ya fi ƙarfinsu, kuma sun fi Annabi Isa ya fi ƙarfin su halaka shi. Muka ce wa ma qataluhu, wallahi ba su kashe shi ba, sun isa su awa annabin Allah kuma Annabi Isa ulul azmi minar rusuli. Ai a cikin ulul azmi minar rusuli ba wanda aka kashe. Duk da an kashe wasu annabawa, an ce fariqan kazzabtum wa fariqan me taqatulun, amma cikin su babu annabawa waɗanda yake me wato suna cikin ulul azmi wanda aka kashe su. Muka ce to Annabi Isa ba mu yadda an kashe shi ba, kuma ba mu yadda an rataye shi ba, walakin shubbiha lahum, ku dai wani kamanceceniya ne aka yi muku, abinda kuka gani ba shi ba ne, ku zo a karantar da ku, domin shi musulunci dama ya zo ne ya yi bayanin abin da ba ku fahimce shi ba, sai a muku bayani sai ku gane. Daraja ahalin kitaba da musulunci yake, wallahi tallahi idan kana kirista saboda ko kuma kana ba Yahudi, saboda daraja ka da musulunci yake, idan ka dafa ka yanka nama ci muke. Amma idan wanda bai da addini, wanda yake gunki yake bauta, in ya yanka muna ci? Ba za mu ci ba. Amma idan ahalin kitabu ya yanka sai mu ci. Kuma idan mace ahalin kitabu ne, shari'a ya ce a'a mu aure ta. Wanda suka ce eh an ce mu aure ta, amma kuma a'a wai ba mu yarda mu kuma me wanda yake wace aure ta. A'a, ku ba ku fahimta ba ne, mu ai haƙoƙi Na mace akwai shi addinin mu. Ko kuma matsalar ku addinin ku, ku faɗa mana menene haƙoƙin mace na shari'a a addinin ku, ba ku san shi ba. Shi yasa Allah Ubangiji mana jagoranci. Wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Allah ce mun fifita sashen annabawa akan sashi. Wa atina Dawuda zabura, shi kuma Annabi Dawuda cikin wani irin daraja da muka yi masa akan sauran, mun bashi littafin zabura. Ina fata an fahimta, shi ma zabura muka bashi, littafi ce muka ɗauka muka bashi shi ma a lokacin. Wasu suka ce yabo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala a cikinta, wato wani irin yabo ne na Allah. Wasu suka ce a'a, wasu hukunce hukunce ne, wallahu a'alam. Duk ma abin da ka faɗa dai, yanzu zaburan ma ta shiga cikin Qur'ani. Domin lokacin da manzon Allah ya zo, dukkanin waɗannan annabawa da bayanai sai aka shigar da shi cikin Alƙur'ani, sai aka fitar da hukunci wanda ya dace da wannan lokaci kuma har ranar tashi alƙiyama. Kuma wannan tsari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, haka abin yake. To da ka kai a matsayinka na mutum ka fahimci annabawa wani ya fi wani, don haka kada ka zo ka damu kanka, ka zo ka ce an ce wani ya fi ka. Dama wani zai fi ka ai. An gane, wani zai fi ka ba wani abu ba ne. Haka rayuwar take. Kamar tun da aka haife ka, mahaifiyarka kai ma ka san ta fi ka, kai ka sani. In ka ga dama ka zama kai ne shugaban duniya gaba ɗaya, kai ka san mahaifiyarka ta fi ka, kai ka sani. Da haka duk da za ka zo a ce duk garin nan in ka zo kowa faɗuwa yake yana gaishe da kai, kana shiga gida mamanka sai ta maka dundu ta rankwashe ka, kuma ta murje maka mai kuncinka, ta ce mara kunya, ba ka jin magana, na lura da kai. Yaron na har yanzu baka da wayo, kuma wallahi ba ta ba ƙarya ba, baka da wayan, saboda ta san ka. Mahaifiyarka ta ce baka da wayo gare baka da wayo, ba ƙarya ta ba ba yi. Duk yadda kake ji da girman ka ta ce baka da wayo, baka da wayo. Kai da zaka riƙa tunani yanzu mama ni ne ban da baka da shi, ita da ta san ka ba ta haife ka ba. Kalaka kun min da'afin, kada da rauni haka ta haife ka, ta ajiye ka, ta san ka ba, ta san ka fa. Ka zo kana kashi, kana ba, kana mata tumbuɗi wani, ka zo ka sha nono ka yi tumbuɗi ta kwashe, ka yi ba haya ta kwashe, kai za ka zo ka mata wani magana? Kuma ka ta rinka lallabinka, haka zo kana tafiya tana riƙe ka. In aka ce rashin lafiya ka san nawa kai ne? Ba wanda ya sani, sai da iyayenka su gaya ma. Domin dukkaninmu na iyayenmu suna da labarin da za su faɗa a kanmu, amma ba mu da abin da za mu faɗa a kansu, sai dai kawai su iyaye ne. Amma su suna da abin da za su faɗa sosai a kanka, domin sun bi ka, sun fahimce ka, kuma sun rayu da kai. Kenan duk yadda ka taso ka san mahaifinka ya fi ka, ka san mahaifiyarka ta fi ka. Idan kana kallon kafi kowa a duniya, to wa'annan sun fi ka, kai ma ka sani. Ana za mu dakata shi tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 56 daidai. Amma kada kowa ya manta, wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Ita za a haddace, kana da kwana 7 kana haddata, zaka kullum ka karanta ta sau 18 ko 100. Idan baka haddace ba to sai ka zo kana buƙatar ruƙiya. Insha Allah za a taimaka, Allah mana jagoranci. Inda tambayoyi ayi kamar da muka faɗa, wannan karatun kawai kamar muƙaddama fara karatu ne. Ina fata an fahimta. Haka muka yi, shi yasa muka ɗauko aya ku haɗe kawai. Allah mana jagoranci.
Yadda ake samun matsaloli a Zamfara, suka samu wata bindiga suka sa mata wai jahila.
To.
To an ce sun kula da masu tsoron bindiga.
Tunda jahila ce.
Jahila.
Wanda su kansu su ma jahilan ne. To kaga juhala'u ne. Suka ina abin da muke jahila. To aka ce da kai wala jahilci ne kan bai ba malama. Sunan ba daɗi. Shi da a dubu a kira shi wa jahil. Irin babu daɗi. Ina fata an fahimta. Eh. To shi yasa na sha faɗin wata magana ce duk yanda za a yi kada a yadda akwai jahili cikin al'umma. To amma in aka same shi, to shi kuma akwai yadda ake amfanuwa da shi. Eh, akwai yadda ake amfanuwa da shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Da yake kamar yadda ake ta karantar da mu dangane da abin da
Yanzu bar ɗauko muku misali kafin magana, zan ɗauko muku misali.
Yanzu mutum ne sai aka fahimci bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, bai san komai ba, sai a bar shi kawai ta yawo, sai a ɗauke shi aikin soja.
No.
Zai amfane mu ƙwarai. Sai a ɗauke shi, sai a sa masa uniform. To in baka ɗauke shi aikin soja ba, sai wasu wawayen su kuma su me su ɗauke shi. Shi kuma bai da tsoro tun da bai ma san abin da zai amfane shi ba. To kaga irin wannan, sai ita kuma gwamnati sai ta yi maza ta me Ta karɓe shi.
Ta ɗauke shi.
Shi sa duk inda ana da za a iya taimaka, duk wanda aka fahimci ba zai iya rubuta sunansa ba, sai a yi maza maza a ɗauke shi, sai a sa shi a aikin soja. Zai taimaka. Domin ka ce nan a guje ya ta gudu kenan. To amma idan ba kai ba, wa illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun mi kabir. In baka ɗauke shi ba, sai kuma mutanen banza sai su je su amfani da shi, shi kuma. To kuma sai a samu me matsala. Shi kaɗai sai ya riƙa baku matsala saboda jahili ne. Eh? Imana kane ba in ba mu amfana da jahilan ba, sai kuma wasu su me su amfani, wanda kuma za su yi amfani da jahilan su kuma mugayen mutane ne, ba su san mu. Shi kuma jahili bai san me gabansa ba, bai san me bayansa ba, saboda jahili ne, shi ne bai wanda yake da ita. Na mun tambaya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, kasanto cewa ibada mutum yayi ya samu lada sai ya zama na da umarnin Allah, kuma mutum yayi ta bisa karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake karantar da mu sharuɗan, kuma yayi dan Allah din. To misali abin da yake faruwa malam, na kamar an yi haihuwa a karkarorin mu dai, to abin da yake faruwa na suna da ake yi, so mutum ya san cewa ba karantarwa ba ne na musulunci yadda ake taron suna da abubuwan da ake yi. To mutum sai ya yi bisa umarnin ko kuma gudun ɓacin ran iyayensa ya yi wannan, so zai samu ladan biyayya gare su, sannan kuma irin kuɗin da ya kashe na hidimar abinci da aka al'umma zai samu lada na ciyarwa da ya da aka ci wannan abincin nashi.
Kamar ka cakuɗa maganganu. Na farko kawai ka je ka faɗa kai tsaye ka ce ba addini ba ne. To kuma ya kamata sai ka duba abin, sai a dube shi da faɗi, don a bace da take da faɗi sosai. Irin a zo a ce a'a wannan, na farko dai suna akwai ta a musulunci, ya kamata ku fahimci wannan. A hadisi na Samura ibn Jundub wanda Hassan al-Basri ya rawaito daga wurinsa, yana cewar kullu mauludun murtahinun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawm sabi'i. Duk yaro da kaga aka haife shi, to jingina ce ga abin da aka haifa, ga aƙiƙar da za a yi masa, ita wannan ragon da za a yanka masa, wanda kuma za a yanka ranar bakwai ɗinsa. To kaga kenan duk wanda aka haifa ran bakwai ɗinsa ana masa yanka. Kuma a wani hadisi aka ce wayu samma, sai a sanya masa ne suna.
Suna.
To kaga maganar suna ai umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama na cewa in aka haifi yaro bayan kwana 7 sai a yanka masa rago kuma a sanya masa ne suna. Ba za a zo a ce wannan ba umarnin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To kuma na biyu, duk abin da yake akwai wato umarni a kai, to kaga ai ba za mu zo mu ce da kai wannan abu da mutlaq haramun ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da haihuwa da aka yi masa lokacin da aka haifa masa ɗa Ibrahim, ya fito ya sanar. To kaga kenan babu laifi idan aka maka haihuwa ka zo gaban jama'a, ka zo ka ce to bayan Allah an mun haihuwa kuma sunansa wani. Duk da manzon Allah ya a masallaci, to amma kuma wannan bai haramta yin sa a saɓanin masallaci ba. Ka zo ka ce to jama'a an mun haihuwa amma na sa ɗana suna ne wani.
Wani.
Shi kuma da asuba ne ma ya fito yake cewa a cikin daren nan aka mun haihuwa kuma na sa masa suna wani. To kaga wannan ya ƙara tabbatar da maganarsa cewa abin nan, duk da kaga maganarsa ya ce yau musabi'i ake sanya masa suna, to amma ya nuna cewa ana iya sanya masa koda a ranar da aka haife shi ko kuma washe gari sai a sanya masa suna.
Haife shi.
Wannan duk shari'a bata haramta a yi ba.
Hana.
To kuma duk inda aka ce da kai kayan rago ai za a zo a ci. To kuma wasu malamai suka ce sai kuma menene akwai abin da ya danganci biki wanda za a yi ko kuma mu ce da ku walima.
Shari'a ba ta haramta yin walima akan hadisu surur. Duk abin da ya kawo wani abin farin ciki ana iya walima a kansa domin godiyar Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma nuna ni'imar cewa Allah Ubangiji ya bayar. To shi yasa akwai magana ta Imam Shafi'i da yake faɗa, yake cewar ya ce ijabatu walimatul urf, ya ce wajiba.
Rahimahullah. No.
Wala urrakhisu fi tarki ghairiha min ad-da'awat allati yaqa'a alaiha ismul walima. Yace ka in aka gayyace ka wato walima ta biki na aure kenan, ya ce wannan gayyatar wajibi ne ka halarta.
No.
Yace kan nan ban yi rangwame ba ga wanda zai ce shi kuma ba zai je ba wani gayyata na abin da ana iya sanya masa suna da mai shi ma walima ne. An gane? To a ciki kuma sai ya faɗi magana akwai izar, akwai wakira, akwai hadisu suruf. Duk waɗannan kamar aka gina gida a lokacin da suna yi, in aka yi kaciya ma fitari ana ɗan yin walima, ce a an yi wa da kaciya.
No.
Ina in kun duba da aka yi mutum kaciya har rago ake yanka sai a biki. Wannan shi ne daga cikin hadisu suruf wanda ake akan babi na walima, wanda ita kuma shari'a ta bar shi ne a buɗe. Ina fata an fahimta.
No.
To wasu abubuwa waɗanda ban ba ma so buɗe su an ma daina. Kaga da in aka haihu akwai wani abu da aka ɗauka lalle addini ne, sai an tara mutane, sai an raba alewa, sai an yi sauransu a baki abin nan, sai an kashe kuɗi. Ina fata an fahimta, ana ta yi. Yanzu ma an daina.
Ana yi har yanzu.
An daina kawai. In ka ce ana yi, idan ka san yadda ake yi daɗin, wallahi ka san an me an daina. Idan ka san mutanen da suke yin sa da, ni nake gaya maka, an daina. Da yadda ake numbers ɗin jama'ar da suke yi da yanzu an daina. So duk abin da ka ga cewar da kansa yana tafiya, min babil aula ka bar shi zai tafi da kansa.
No.
Idan kuma wani abu na ƙoƙarin tafiya da kansa kuma sai kake ƙoƙarin ka fama shi, to kuma kai wasa sai ciwon ya dawo mai sabo, sai kuma a dawo a ce shi ɗin za a yi.
Sabo.
Amma idan ka kyara wannan da kansa yana ta me tafiya. Yanzu bari ka ɗauko da ka zo nan ɓangaren dai, yanzu za ka zo ka ce kada a cikin garin Abuja ko nan Suleja Marba, a cikin aka haihuwa guda 100 da ƙyar ka samu guda biyu uku sun yi irin wa'annan abubuwa. Ina fatu an fara samun raguwarsa na wa'annan abe faɗan wa'anda ake yi. Da za ka ga ba za a ce akwai wata matsala irin wannan ba, a kyala abin da kanshi zai Zai wuce ya tafi.
Zai wuce.
In kuma aka ce bari a fama raunin, to zai ciwon zai dawo mai sabo.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, ayi haƙuri, tambaya na na ƙarshe: idan ya zamana mutum ya saki matarsa, wani haƙoƙi ne kuma suka ragu a kanta nashi?
Kamar ya?
Bayan ya sake ta, yana da wasu haƙoƙi ko?
Saki ai kashi kashi ne ai. Daga lokacin da ka ce ka saki matarka, to kaga yanzu ta shiga cikin probation.
Ba sakin ƙarshe ba wanda yake akwai komai.
Ka wannan sakin kala biyu ne. Idan sakin batta ne, kaga ka mata saki na uku kenan, babu komai, sai dai kuma za a duba idan tana da ciki, kaga za ka ci da ita, za ka shayar da ita har sai ta mai haihu. Idan kuma ta haihu, za ka ci gaba da ci da ita kuma kana shayar da ita har sai ta gama shayar da wa ɗan. Walwalidatu yurdi'na auladahunna min haulaini kamilain. Don kuma ɗan ya kai shekara 2 kuma al'adana lil ummi, ita kuma shari'a take ba kula da ya, za ta ci gaba, za ka ci gaba da bata kuɗi, tana lura da wannan mai yaro har yaron ya kai sinni da zai iya fahimtar ina ya kamata ya tafi. Wane sinni ne? Shine lokacin da yaron baya buƙatar taimakon uwa ko uba don ya samu rayuwa. Zai iya wa kansa wanka, zai je banɗaki da kansa, zai sanya kayansa, in ya ji wasu abubuwan zai ɗan iya gyarawa, in makaranta ce zai tafi da kansa, zai kuma dawo. Irin baya buƙatar wani tallafi na zahiri daga wajen mutane don samun rayuwarsa. Daga lokacin wasu malamai suka ce shikenan, sai kuma a ba yaro ne zaɓi ina zai zauna. Kuma sai in ya zaɓi zai zauna ɓangaren uwa, kamar inda ya faru lokacin Umar da Abubakar, shikenan sai a ce to ya zauna a gurin, kai kuma ka ci gaba da kawo kuɗi domin a ci gaba da renansa. To kan nan idan kuma ka sake ta ne tana cikin idda, kai za ka rinka ci da ita.
Idan ya kasance saki ne raja'i, saki ne wanda akwai kome a cikinsa, to za ka ci gaba da ci da ita, kana shayar da ta, kuma za ka ba ta mai gurin zama har sai ta gama mai iddata. Domin a wannan lokacin da take idda matarka ce a shari'a. To shi sa idan da kana da mata guda huɗu, to sai ka saki ɗaya amma saki biyu kai mata, a wannan lokacin saki ne guda biyu, kuma tana cikin idda, ba za ka auri wata matar ba, domin har yanzu kana da mata. Ina fata an fahimta. Kenan tana fita daga matarka ne bayan ta gama mai iddarta. In ta gama idda yanzu ba matarka ba ce. Ina fata an fahimta. To kuma wani abubuwa da suke kan kashi ne, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu me islah. A lokacin da zaka iya cewa na dawo da wanci, shikenan ka dawo da wanci, kuma shikenan ta dawo. Wannan shi ma shari'a ce ta faɗa, babu laifi. Baka buƙatar yassarewarta, baka buƙatar iyaye su ce wai sun yadda ko ba su yadda ba. Kawai in ka ce na dawo da shi, shikenan ka dawo da ita. To kada faɗin wannan, to wa ashidu zawai mai adalin minku. To nan ne zaka kafa shaida ka dawo da matarka, ba wai zaka kafa shaida ka saki matarka ba. Wani abin sai shari'a. Shikenan sai ka kafa shaidu, sai ka kira wane, eh na saki matata da amma na dawo da ita. Kai wane, eh na saki matata da na dawo da ita. To yanzu kaga suna da hujja cewar ashe ka taɓa saki, yanzu kuma ka me ka dawo da ita, kuma shikenan sai a aji. To wannan shine abin da yake ga mace daga lokacin da aka samu miji ya me ya sake ta. To kan nan kada maza su manta wa'annan ciyarwar ku wajibi ne. To kan nan idan ya tabbata kuma ta saku za ta tafi ɗin, to shi ma akwai wani haƙƙi wanda muka watsar da shi. Famatti uhunna alal musi'i qadahu wa alal muqtiri me qadaru, aka ce mata'an me bil ma'ruf, sai aka ce haqqan da kyau. To kun ga akwai wani haƙƙi na musamman wanda kuma bayan an raba ɗin, to kuma sai ka je ka same ta, sai a yi magana, sai ka a dumbuza cikin arzikinka a bata don ta samu rayuwa, ta ɗan samu sauƙi na rayuwa. Ko da ko abin da ya sa ka sake ta ɗin dukanka take yi, wannan kuɗin za a ɗauka a bata. Idan kana da gidaje kamar guda biyar, sai a ɗauki kamar ɗaya a bata, ita ma ta samu rayuwa. Kana da motoci biyar shida, sai a ɗauki ƙwaya ɗaya a me a bata, sai a ɗan zuba masu wasu 'yan kuɗaɗe a account masu ɗan nauyi, ta ci gaba da me rayuwa, tana maka addu'a. A yau ai Allah ne ya faɗa. Eh? Ko ba haihuwa tare, ko ba haihuwa tare, wannan haƙƙi ne ake bata. In ji Allah ne ya faɗa, ga muna kallo, za a ɗauka ka bata. Ai ba ma aiki da shi ne. Eh, ita a mutunta ta.
Yasa muke reacting idan ba mu aikin da shi.
Eh?
Yasa mutane suke reacting don ba a yi.
Sosai. Ya kamata mu gane abin yi ne sosai. Kuma ban san me yasa ba a yi ba, amma dai abin yi ne sosai. Wato ita mace fa mutuncin ta fa yana da yawa fa. Wato shi yasa in na kalli mutum yana wa musulunci kallon kamar yana kai mace ƙasa, ce kai bai san musuluncin ba ne. A ita mace ai daraja daraja ta ake ai. Har bayan an sake ta ba za a bi ta da wannan darajawa a ba ta kuɗi. Shi yasa tasrihi na aure sarahan jamila aka ce, ba wai ana yin saki ba ne da uwa ka uba ka. Ku duba umarnin da Allah yawa manzan Allah, ya ce fasari wa sarihu na sarahan me jamila. Ya ce fata alaina umarti ukunna wa usarihu kunna sarahan me jamila. Ya ce to ku zo in muku saki mai kyau. Bayan an samu wannan tabbatu in kenan, ku gane akwai kyautatawa ta wannan, kuma akwai wannan. Ibn Hazm cikin Muhalla ya ce ana ijibarin har a ba da bawa a wancan lokaci. Ana alƙali zai iya ijibari, tana damar ta kai kotu ta ce wane fa mai kuɗi ne ya sake ni bai bani ko sisi. To sai alƙali ya kira ka, sai a ce ƙashinka ya za ka zo ka saki baiwar Allah babu ko sisi? Eh, ba a haka ai. To ai kaza kaza kaza, a to shi kenan, ai mun san waye ka. Sai alƙali ya ce ya gidanka na guri kaza na mai tama a bata don ta samu mai rayuwa.
Don kuma baka so ka bayar, kanka saki.
Ana bin wannan ka'idar.
Za a daɗe ba a yi saki ba. Ai mu ƙa'idojin sakin ne aka sauka me a kansu. Shi yasa kawai wani kawai da ta ba shi haushi ci shi na suke.
Wannan shi yasa Turawa suke yi, matan suka je suka aure su, suka ga suna da kuɗi. Ka dan kai abu kaɗan, sai su zo su kawo ƙara a saki, ya a raba dukiya a basu.
Eh, to kaga ai shi Turawa cewa aka yi a raba dukiyar me biyu a basu, amma mu tsaya mu duba irin rayuwarsu, ba irin mata mu bace.
Da ma sata suke yi, ka san suna
Eh, suna ɗan ƙorafi ne, eh, su ɗan sace nama ɗin. Amma ka kalli rayuwarsu, mafiya akasari in dai bature ne ko ba America ko sauransu, gaskiya in dai dan dukiyar da yake samu ne shi kaɗai, in dai ba ɗan kasuwa ba ne, ba zai iya riƙe mace ba. Malam, ban sani ba ko akwai wata magana ɗan lokaci maybe ko kana nan za ka sani don ta hanyar ku na ji. Wato kai dai kaɗai kana yin sana'a dai ka riƙe mace yana da ba su wahala gaskiya. To da haka dole sai an duba ita ma tana yin me sana'a. Zaka idan tana aiki kana aiki, sai a duba wannan kuɗin naku, in kuka haɗa za ku iya raising family. To shi sa suke da joint me account. Za ku zo ku tara. To kaga mu kuma musulunci ba haka ba ne. Mu musulunci ba wani magana ba, dole kai malam.
Yasa gwamnati kuma take ba su tallafi.
Yawwa, to kaga mu kuma musulunci daga lokacin da aka ce da kai ka auri mace, to kuma da cinta da shanta da tufafi da komai yana ne hannunka. To su kuma a'a, sai dai ku haɗu don ku samu rayuwa. Shi za ka lokacin in suka haɗu sai su sai mota, da salarinta da nashi za a haɗa, ana taɗa bibiya, sai a sai mota. To haka sai a sai gida. To in ka kalli kusan rayuwarsu, mafiya akasari dukiyar da ake suke da ita a me a haɗe take, ba irin mu wanda ba haɗe take ba. To shine in aka sake ta kaga dole a me sai a yanka. An gane? To mu kuma mutane wasu na so, mu kuma mu ai ka san su ba irin mu ba ne. A ina fata an fahimta. Mu nan komai kai za ka yi. In kana neman auren ma kai za ka yi komai, komai za ka yi. Su kuma hatta abincin gida za ta kawo, ta kawo ne, kowa kawo yake na contribute. Kuɗin wuta za a yi contributing a biya, kuɗin ruwa za a yi contributing a biya, ɗaukar nauyin yawa za a yi contributing a biya. Wasu kuma aka sami yaron ma za a dinka sa muku wasu kuɗaɗe na tallafin me wannan na gwamnati, tallafin yaron. Da haka wannan kuɗin shi yake ɗaukar nauyin yaron. Shi yasa su yaron ma ba naka ba ne, kawai dai ka haifa musu ne. Shi yasa daga lokacin da suka fahimci yadda kake ɗaukar yaron bai ba, sai a karɓe a ba wata.
Gwamnati ta karɓe su gaba ɗaya.
Eh, so kaga irin rayuwarsu ba irin me ba tamu bace gaba ɗaya. Wa iyazu billahi, wannan rayuwar ba ta yi ba. Ni dai yanzu ni na fi so a zo a ce dai ni nake miƙawa, don gaskiya akwai daɗi. Kana namiji ne a ce wai ni ina namiji, wai ni wai sai in ce wai ta kawo in kawo. Haba malamai, ina mijin yake? Bi ma faddala lahu ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu me ta sauka ai.
Ana afuwan ɓangaren tambayar.
Kamar za ka yi magana.
Da ce akwai wata a nan Abuja, suna London ne a nan. To akwai dan uwan mijinta, to muna mutunci da shi. To rana ita kira da daddare, ta ce da Allah a taimaka. Sun samu matsala da wancan ɗin. To yana so ya mata wani sharri, ya je ya sanar da hukuma. Ta ce wallahi ya sanar da su matsalar za a ɓaci yaran.
To.
Sai da na kira shi na ba shi haƙuri, shi wannan ɗin ya kira ɗan uwansa ya masa tsawa. Sun samu matsala ne. Sai suka rabu. To ita san take a bar magana a suna haɗe.
Kada a ji sun rabu.
Kar a ji sun rabu. Tun da rayuwa kusa agreement ne.
Agreement ce. Amma mu ba haka ba ne. Mu yanzu kun ga mu in ka isa namiji sai dai ka tsaya a ƙofar gida. Ana maka tambayar ka kuɗi, ka ɗan yi faɗa ka bayar. Haka ne? Kai ta ihu. Ka ce wallahi tallahi kaza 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 kaza, na faɗa muku jiya na bayar an kashe, jiya na bayar an yi kaza. Jiya nawa na baku jiya? Sai a ƙyale ka ka gama ihun ka kuma ka me? Ka kawo. An gane? Mu haka muke. To da haka mu ne shi sa mu ne mazajen, mu ne maza. Mu mazaje ne.
Shi yasa kake ba da umarni.
Na?
Nace shi yasa.
Shi sa kake ba da umarni ai. To shi sa kai za ka yi komai, kuma a zo a ci wai a gidanka ba za ka ba da umarni ba. Shi sa da tufafinta kai za ka saya.
A ƙa'ida ta shari'a, wallahi idan matarka tana da gida, gidanta, wannan gidanta ne. To in dai za ta zauna a gida, to kai za ka yi hayan gida. Ka ba ta kuɗin kuma ta zauna a ciki. Kuma tana da dama idan ka kasa biyan kuɗin haya ta kore ka. Wato mutane ku fahimci shi ne shari'ar, wato za ku jawo ta kore ka sosai saboda ka kasa meeting me up with me demand ɗin biya, saboda a sukuna haina hannun wa miji, ba hannunta yake ba. Taka ka kasa biyan kuɗin haya, za ta baka mai muke kira quit me notice, ta ce ka tashi. Idan ka tashi sai ka nema mata gidan da za ta me da za ta zauna, wancan kuma ta ba wani haya, kuma bata ma laifin komai ba. Kuma in ka ji haushi baka fahimci addini, haƙuri za ka yi.
Malam, abubuwan ɓangaren tambayar da ni na yi ai yanzu malam na ji ba a taɓa ta malam.
Wani tambaya
Malam, ba haka ba.
a
Malam, ni ne tambaya ne akan haƙƙin mijin akan mata, kuma da duk bayanin da aka mana haƙƙin mata.
idan baka fahimta ba ka barta. Na
Malam, ya haƙuri, a yi haƙuri dan Allah. Malam, abin da nake nufi, sai ya zama na lallai kamar in za ta fita sai da izinin shi. In irin ya zama na umarninsa wajibi ne ta yi biyayya gare shi, in za ta fita haƙƙinsa ne sai ta nemi izinin shi kamar da ni abin da nake nufi.
me na faɗa muku na ce har yanzu mai ce matarsa ne.
Matarsa ce.
An ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina me bi fahishatin me mubayyana. An ce fitan su ma zunubi ne.
Waye mai
Ku bari Qur'ani ya gama wannan, duk an gama maganganun nan, ba sai mun maimaita ba.
Assalamu alaikum malam. An bashi kamar nake su ƙarin bayani. Irin ƙasashe, akwai ƙasashen da in za ka auri mace ba za ba ka auren ba sai ka siya mata muhalli. Saboda in kun rabu tana da wajen da za ta dawo ta zauna.
Yanzu ba laifi ba ne wajen sadaki, ku gane me nake nufi. A ƙa'ida ta sadaki ba laifin uba ba ne. Za ka iya zuwa kana son ka auri wance, eh, to sadakinta gida.
Kuma ya halatta.
Ya halarta, shari'a ce. Mutum zai iya cewa sadakin yata gida kuma well furnished. Yes.
Muka rabu ka fita.
Shari'a ce.
Ko da muka fita ka bar gida.
Ina fata an fahimta. To kana son ta, eh, to sadakinta gida kuma well furnished. Kuma Allah ya faɗa ko da ƙin ɗari ka bata, kenan za a iya ba da abin da ya kai ƙin ɗari. Ya ce wala ta'khudhu minhunna me shay aka ku ci wani abu a ciki. Amma wa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu me hani an mari'a. Idan ta yi kyau ta baka ku ci, ka ci ko da sadakin da ka bata ne, in rayuwar ta yi kyau ka samu. Ita mace kar ka ɗauka wai ita mace wai kar ka ɗauka wai tana son irin a ce ita take mulkar ka kullum. Ita tana so a mulke ta. Ita haka rayuwar ta yake. To idan ka zan wawa ne sai ta mulke ka tunda ka kasa. To amma tana son a mulke ta, shine jin daɗinta. Kwanan nan muke yin sulhu ga wata mata, ta faɗi wata magana kan mijinta da daɗi. Ta ce ka gan shi nan da na ce zan fita sai ya ce eh. Tashi. Irin ya ce ba zai yarda ɗin nan ba, ita sai ta ɗan ji ɗan mai daɗi cewar an damu da ita. Ka gane shi babu. Wato ku gane akwai ilimi a cikin wannan kalmar. Wato ta ce za ta fita a ce me shi bai yarda ki fita ba, ba inda za ki je. Ta ɗan yi gunaguninta ta koma ta zauna, kai kuma ka fita. Sai ta alhamdulillah tana da me miji wanda ya damu da ita. Haka take. Amma zan je buna ok to a dawo lafiya. Eh, zan je ɗaurin aure guri kaza a dawo lafiya. Ha, to ita da ka mata haka baka santa ne. Amma zan je ɗaurin aure ba za a ba. Wancan ce ba za ki je ba. Sai ta ɗan yi gunagunanta da ka tafi sai ta ji mai daɗi. Ashe ana da buƙatar ta. Ita haka take rayuwarta wani iri ne sai ita.
Wani haka ake na gani malam, wani ba musulmai ba ma.
Eh.
Matan tana ta fita ce wai za ta je club ta yi dressing na banza, sai ya ce mata da lafiya, sai ta zo ta mare shi.
Eh.
Ta ce ya ce wai me yasa ka mare? Ta ce ai ban da miji. Me yasa zan yi dressing haka zan fita ba za ka ce mun kan fita ba?
To
Ni ban da aure kenan, wani ba musulmai ba kenan.
kaga ita Kenan yanzu abin da take buri, dan me yasa ba zai ce hana ta ba ta fito a haka? Haka mace take ai. An gane na.
Akwai lauya tana nan musu. Ta taɓa shigowa ta same ta ce, Alhaji, na ce ita da Allah ya mun bayani tsakanin da Allah. Ta ce wai mutumin nan ko yana so na? Na ce me faru? Ta ce bai taɓa cewa kai ki je kotu.
To.
Wallahi.
Kuna jin ansar ko?
Wallahi aka taɓa. Ta ce wallahi bai taɓa cewa kai ki fita ba.
A ba a santa.
Sai ta ce ta tambaya take, ta ce in faɗa mata.
Kai kuma me kace?
Cewa ne na ce to.
Kai, ba a santa ai. Da ka faɗa maka gaskiya, da ka ce ba a santa ai. Ai idan yana ƙaunarta, ita mace a wurinta, ai daga cikin ƙaunar da za ka yi mata shine ta nemi za ta yi wasu abubuwan ka hana ta. Ba na nufin ko komai ka hana ta ba. An gane me nake nufi? Za ta yi tafiya, za ta je gida, to ni zan je gidanmu zan yi sati 2, ka ce eh, sati 2 zan yi, no, zaki 5 days zaki tafi yau, kaza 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 da. Oh, wallahi ni gaskiya na dai gaya miki, ka tashi ka tafi. Sai ta ɗan ji sanyi a zuciyarta, ashe ana da buƙatar ta. Shi sa lokacin tana can, wata tana buri, tana kwaɗayin ka ta ga ka kira ta, wai ya har yanzu in tana hanya ma tana so a yi ta kiranta. Lokacin sai ka kira miss call biyar ta ƙi ɗauka don ta ga da gasken an damu da ita.
Mala kuma zan tsara daga Sokoto a yanya ta tsaya. Wallahi za ka baka wata muka ɗauko ta yanya. Kuma ga wacce wallahi take ba ta zo ba.
Eh, ba ta zo ba. To.
Dama ta ɗan yaji da kuma wallahi ya ta tsaya. Nan birin ta tsaya.
Ok, ba ya ɗauko ta ba.
Wallahi ya zo roƙa muka tafi ɗauko ta a mota.
Kun je da ku roƙe ta. To shi kenan, an roƙe ta an dawo da ita, ba a huta ba.
Dogo tana godiya sun gida. Sai da ka ɗauko ta.
Yawwa, Allah ya mata albarka. Eh, to Allah ya mana jagoranci. Daga kanka zan yi addu'a.
Idan misali a ce saki biyu ka bata, sai iyayen suka ji haushi suka ce ya ƙare auren, ya za ka yi?
Baji ba.
In ka saki biyu ka bata, sai ka bata saki biyu, ka bata takarda irin ta zauna ta yi idda, sai iyayen suka ce ba su yadda ba, auren ya ƙare, ta dawo gida.
Ba su isa ba. Iyaye ba su da hurumi su ce aure ya ƙare idan dai har auren bai ƙare ba. Da haka daga lokacin da mutum ya saki mace ta zama tana cikin mai idda, kuma ya zama sakin mai raja'i ne, iyayen ba su da hurumin su ce ya ƙare ko bai ƙare. Da haka mijin na da damar ya ce ya dawo da ita. Shikenan. Kawai in ya dawo da ita, ko zai ce ya kira wannan malam, na da matata, ya kira wani ya ce na da, shikenan. Aure ya tabbata. Ko da ko ta zama a gida, matarsa ce. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.